Shi yasa waɗannan masu shubha irin su Mu'tazila, Khawarij, Shi'a, za ku ga sun kware wajen sanin ka'idodin larabci. In ba ka san larabcin da kyau ba da usulul fiqh, sai ka rasa yadda za ka yi, domin kai kullun zahirin ɗaya kake kallo. Su ko dama sun iya kakale, sun iya nemo matsala duk inda take duniya. Kai ko ka san ka'idodin da za ka riƙewa. Muna ganewa? To, ɗai kenan. Yanzu sai mu je abu na gaba. Zalikal kitabu la raiba fi. Wallahi ba ta ƙare ba, kuma lokaci ya fara tahiya, amma bari mu ƙara mu haɗu guda kawai. Dibo la raiba, in ka diba, in akwai Qur'ani na tare da kai, sai ka ga raiba ɗin nan wajen ba'un an yi wasu ɗigo uku, point uku, trois point, fihi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a darasinmu na ƙarshe da za mu gabatar a wannan rana, wanda yake da alaƙa da shubuhohin da ake tadowa game da addinin Musulunci gaba ɗaya, wanda kuma sun shafi Alkur'ani da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shari'a da tarihi da sauransu. Yanzu yanzu dai bayani ya gabata game da ilmul munasaba da farkon Suratul Baqara da huruful muqatta'a da shubha wadda ake kawowa kansu, ko ta fuskar lissafa tashin kiyama ko ta fuskar ma'ana, da kuma irin maganganun da malamai suka kawo. Kuma mun faɗi littattafan da mutum zai iya wato dubawa. Mun faɗi littattafai da safha, mun faɗi Shubhat Haulal Islam na Dr. Muhammad Imada, mun kace safha ta 17 zuwa 33, 1733. Sannan kuma muka ce ana iya duba cikin Alquran wa Naqdu Mata'inur Ruhban, safha ta 531, da kuma littafin da mun ka faɗa, abin nan, Ar-Rudud Al-Muskita, safha ta 275. Duk dai wannan maraji ne da ɗalibin ilimi zai iya bincika. To, aya ta biyu, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, ita ce aya ta biyu kenan. Sai ka rubuta saboda bayanin kan ayar zai tashi. In za a fara wannan karatu, abu na farko da za mu fara da shi shine ilmul munasaba. Shi kullun da shi ake farawa, saboda shi ita ce shubha ta farko da za ta fara shigowa, me alakar aya da aya da ta gabata. Sai ya kawo maganganu mai littafin Fa'idus Surayyih, ya kawo magana cikin Nuzamud Durar, an gane ko, littafi guda kawai ma ya ɗauko bayani. Ya ce lamma kana ma'ana alif lam mim, da ya kasance ma'ana alif lam mim, hadha kitabun min jinsi hurufikum, wannan littafi ne daga jinsin haruffanku ku Larabawa, allati fuqtum fit taklimi biha sa'iral khalqi, wadda fuqtum kuka wuce, kuka yi wato fintinkau, daga faqa ya fuku ne, kuka tsere ma sauran mutanen duniya, an gane ko, a wajen magana da ita. Fama ajastum anil itiyani bi suratin min mithlihi, buku kasa kawo wa sura tamkar sura guda irin ta Alqur'ani ba, illa li annahu kalamullah, sai face shi dan yana maganar Allah ne. An taja zalika kamalahu, wannan ya fitar da ya nuna kamala ta Alqur'ani. Fa ushira ilaihi bi adatil bu'd wa lamil kalam, sai an kai ishara zuwa gare shi da lamul bu'd, an gane ko, adatul bu'd, adat kama harafi ko kace abin aiki na nisa, Wa lamil kamal, da lamun ta kamala, fi qawlihi dhalikal kitab. Abin da yake nuhi da alkamal nan, al nan tana nufin wato jinsiya kin nan ta kai matuƙa ga nuna kamala ta alqur'ani, li'uluwi qadrihi, saboda nuna girman ɗaukaka ta alƙur'ani, wa jalalati atharihi, da girman tasirinsa, wa bu'di rutbatihi, da nisan matsayinsa, anil itiyani bi mithli, na cewa ba zai wani bai iya kawo tamkar alƙur'ani. To kaga wannan shine abin da ya kawo shi mai littafin at-tanasub bainal ayat fa'id as-surayh. To wannan shi ma dai shine abin da mai littafin at-tanasub ya kawo, Muhammad Sayyid Madi, duk dai kamar magana guda ce. ولما كان المراد بألف لام ميم أن هذا الكتاب من جنس حروفكم التي فقتم في التكلم بها سائر الخلق، ومع ذلك أنتم عاجزون عن الإتيان بسورة من مثله لأنه كلام الله، لذلك قال تعالى هنا: ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. To kaga dai munasaba ta bayyana. Mun gane ko? In an ce munasaba ta bayyana, ba shine babu shubha ba, a'a, shubhar ta farko ce wadda aka fara warwarewa. To, zalikal kitabu la raiba fi nan, zalika, za ismul ishara, allamu sun ka ce lil bu'udi, domin ana iya cewa zaka, amma da an ka ce zali sun nuna ya ƙara yin nisa, ka sun ka ce alkafu lil khitab. Zalikal kitabu, wancan littafi, la raiba fihi, babu shakka a cikinsa, hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Ha, yanzu aiki zai fara. Za mu yi amfani da littafi guda uku. Littafi na farko, Fawaid fi Mushkilil Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama. Littafi na biyu, Daf'u Ihamil Ittirab an Ayatil Kitab. Littafi na uku, littafin Ibnu Jarir Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an. Kaji waɗanga guda uku. To nan akwai wata shubuha. Mai karatun nahu, kai mai karatun larabci da balaga, in an ce haza yana nufin abin da yake kusa, ko ba haka nan ba ne? In an ka ce za ka, ana nufin abin da yake nesa, ko ba haka nan ba ne? Sun ka ce an ce zalika ya ƙara nisa. To zalikal kitabu, wancan littafi, in ka diba cikin Daf'u Ihamil Ittirab sai ya kawo cewa akwai matsala. Matsalar da take faruwa shine alqur'ani, alkitabu dai alqur'ani, amma wani lokaci sai a nuna alqur'ani yana kusa, wani lokaci kuma a nuna alqur'ani yana nesa. Muna ji ko? Diba cikin Daf'u Ihamil Ittirab ya ce ashara Allah ta'ala ila alqur'ani fi hadhihi al-aya isharat al-ba'id ذلك، وأشار له في آيات أخر إشارة القريب، كقوله إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، وكقوله إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل، وكقوله وهذا كتاب أنزلناه مبارك، وكقوله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، إلى غير ذلك من الآيات. Abu guda a ce kusa yake kuma a ce nesa yake, akwai matsala ko babu? Tunda haza kusa, zalika nesa, kuma an ce zalikal kitabu kuma qur'ani ne, kuma an ce hazal qur'anu kuma alqur'ani ne. Abu guda na iya zamantowa nesa kuma kusa. Kaga ga shubha tana yiwa hankalinka bai ta kawo gare ta ba. To yanzu ya za mu yi matanin gate kuma kan ake cewa ba? Ya za mu yi tunda an samu matsala? Mai littafin Fawaid fi Mushkilul Qur'an, Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama, shi ma ya bijiro da wannan shubha tasu. Za mu fara da ita, sannan mu ga ya za mu yi da shubha waccan wadda Ibn Jarir Tabari ya kawo. Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama ya kawo wannan zalikal kitab, wancan littafi. Almuhim, ko ba mu ɗauko littafin ba, dole wannan shubha za a yi bayani kanta. Gashi nan, dama na san yana kusa.
Fawaid fi mushkilul Qur'an, gashi ka gan shi da kyau. Na sayi wannan littafin a shekara ta 2012, 2012 kenan. Kaga yanzu littafin ya kai kusan shekara 14. To yanzu ya za mu yi da wannan? Yace qawluhu azza wa jalla dhalikal kitabu isharatan bidhalika ila al-ba'id min al-makani waz-zaman haqiqatan. To ka gani ishara nan ya ƙara maka akwai ta makani kuma ta zaman. An gane ko? Eh, wa shubbiha bihi al-bu'd fi ar-rutba, fa min at-tashbih qissatu Yusuf. An gane ko? Nan sai ya ƙara wata fa'ida, shine cewa Larabawa duk abin da ana iya ishara zuwa ga al-ba'id min az-zaman ko al-ba'id min al-makan ko al-ba'id fi ar-rutba. Al-ba'id fi ar-rutba shine wato cikin matsayi, wanda shine za mu so. Tace a cikin kissa akwai shi Annabi Yusuf, fa asharna ilayhi isharat al-qarib li'annahu lam ya'lu indahunna fi ar-rutba, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Suna ganin shi, in hadha illa malakun karim. Amma ithmi tace qalat fadhalikunna alladhi lumtunni fihi, bata ce hadha alladhi ba, saboda ta san da abin nan ba wasa ba ne. Kenan kaga abu guda, kaga kamar dan Qur'ani ya ce wai kaje wasu malamai sun ce wai dan an yi isharar zuwa Qur'ani nan saboda kaza, nan saboda kaza. To Qur'anin ma gashi nan ya kawo hadha kuma ya kawo zalika kuma cikin abu guda a alqur'anance. To shine ya kawo. Ina fata an fahimce ni. Nan shubuhar da akwai, ya za mu yi raddi akan ta? Shine raddi akan ta ko yadda za mu taujihinta shine cewa inda an ka ce zalikal kitabu, ana nuna daraja ta Alƙur'ani da girman daraja ta uslubin Alƙur'ani da mu'ujizar shi. Magana Allah ce, ba wanda ya isa yi irinta. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ga kalmomin Ƙur'anin an san adadinsu, haruffan an san adadinsu, amma duniya ta yi kaɗan ta kawo irin Alƙur'ani. Surorin an san su, adadin surorin Alƙur'ani, hizihukan Alƙur'ani ko izukan Alƙur'ani, sumunin Alƙur'ani, rubu'in Alƙur'ani, haruffan Alƙur'ani, kalmomin Alƙur'ani, duk an sani. Amma in an ce a kawo irin Alƙur'ani, la ya atuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. To inda kuma an ka ce hadha alquran, na ana nufin Alqur'ani kusa ne bi'tibarin akhar, kusa yake da kai, kayi imani, kayi aiki da shi, ka samu aljanna. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min muddakir. To kaji dalilin da yasa wani lokacin an ka ce zalika, wani lokacin an ka ce mi hadha. Kaji shubha wannan ko? To ina ganin wannan ai ta bayyana. Mu je gaba. Shubha ta biyu, zalikal kitabu. An gane ko? Wasu malamai sun ce alkitabu nan, me ya fasara zalikal kitabu? Wancan littafi, wani littafin kenan akramakallah? Alqur'ani. To wasu sun ce ba Qur'ani ake nufi ba. Ka taba jin wannan? Wani ya ce kai, ya haka nan ne, ba yau ne kuma an kawo magana ba, ta yi shekara 1000 bisa doron ƙasa. Kadiba cikin Jami'ul Bayan an ta'wili ayil Qur'an na Imamu Ibnu Jarir Tabari, gashi nan kana gani, mujalladi 15 na, mujalladi 15 na, wanga na harko na kawo dan ka kama kanka. Eh, mu gaya muku gaskiya, waɗannan mujalladi 15 duk sai da ni bi su, duk shubharkin da a ciki, da shubha na ikhtilaf da shubha na abin nan, kusan shubha dai na ikhtilaf kusan 778, da shubha na abin nan kusan shubha sun kai 2000, sai da ni bi su. Kaga karan yau nan duk na zazzane su, na hidda su. Kawo sai ya ce zalikal kitabu. Ibnu Jarir Tabari ya ce waɗansu malamai sun tafi cewa alkitab na Alƙur'ani ake nufi. Muna ganewa? Wasu kuma sun ka ce alkitab ba Alƙur'ani ake nufi ba.
An gane ko? Sun ka ce abin da ake nufi Attaura da Injila. An gane ko? Mi ake nufi Attaura da Injila? Yace wa qad qala ba'dhum, bari ka ji larabcin shi kace ni na da fada fa. Tau. Wa qad qala ba'dhum, sashen malaman tafsiri ya ce zalikal kitabu ya'ni bihi at-taura wal injil. Ka jiya da kyau. Yace wa idza wujjiha ta'wilu dhalika ila alwajhi ila hadha alwajhi fala mu'nata fihi ala muta'awwilihi kadhalika. Kenan in an ɗauki zalikal kitabu at-taura da injila aka nuhi, ya ce to babu wata matsala, li anna zalika yakuna hina idin ikhbarin an ghaibin an sihha. Kenan tunda at-taura da injila sun gabata, dan an ce zalikal kitabu la raiba fi, waɗancan littafan da sun ka gabata, kenan babu hujjar ka ce me yasa an ka ce zalika na an ka ce hada. Duk da yake wannan magana tana da rauni in ka kalla, amma dai akwai ta don saboda ka sai da za a taujihinta. Kuma kana iya cewa to ai inda attaura da injila ake nufi, ya kamata a ce mi alkitabani. Kai mai jin nahau da balaga da sanin larabci, ce ai magana su magana banza ce, ai alkitab an ka ce. A'a, in an ka ce alkitab, wani lokaci al ɗin ake son a san wace iri ce. Akwai al ahadiyya, akwai al jinsiyya, akwai al-istighraqiyya umumiyya urfiyya, akwai al-istighraqiyya umumiyya. Ita ahadiyyan nan ma kala kala ta. Al ɗin nan tana da ma'ana 11. Ba ni na faɗi ba ha. Kadiba cikin wani littafi, Mughnil Labib an Kutubil A'arib libni Hisham al-Ansari. To al kai ka ɗauke ta ahadiyya, jinsiyya. Ita aljinsiya in ta shiga cikin suna mufrad yana iya zamantowa biyu ko uku har miliyar ma, ko hiye da miliyar ko biliyan. Mi dalili? Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Sai ce mi? Illa alladhina amanu. Innal insana, in ka kalli lafazin mutum guda ne, amma nan aljinsiya ce, inna jinsal insan lafi khusr. Don mi? Dan ya ce illa alladhina amanu. To al insana mutum miliyar nawa akwai? Kaga duk sun shige ciki. Sai kai istisna'in illa alladhina amanu. To a nan kenan an ka ce alkitab, altazan jinsiyya, kenan yasduqu ala at-taurat wal injil. Ban san ko mun fahimta ba. Kaji dalilin da yasa. Bal ma dibo akwai ta aya cikin Suratul Baqara: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Sai ce wa anzala ma'ahumul kitaba, bai ce wa anzala ma'ahumul kutuba ba. Kuma alhali manzanni ko ne yana da lashi littafi, ba littafi guda Allah ya saukar ba. To kaga nan shi yasa su ma sun ka tafi cewa zalikal kitab, sun hankalta ma ishara ila al-ba'id, shi Qur'ani yanzu yake sauka, kuma sun hankalta ma al tana iya zamantowa jinsiyya, shi yasa sun ka ce alkitab nan maqsudu bihi at-taurat wal injil. Duk da yake wannan wajh marjuhun ne, wancan magana cewa zalikal kitab al-Qur'ani ake nufi ta fi ƙarfi. Ka taba hankalta ma wannan radda an ka zo ma da shubha an ka ce maka ba alqur'ani ake nufi ba, tashi za kai ka ce ga magana babu ta a cikin musulunci. In an ka zo an ka ɗauko ma tafsiri Ibnu Jarir at-Tabari, kai kaka, kai kaka. Shi yasa rigima kan ilimi mu yi hattara. Duk wanda mutum ya zo ma da magana, ce kamin dalilin ka, saboda ka je abin da ya dogara da shi. In ba haka ba, kai sai ka je ka yi abin da bai dace ba, ya zo ya kawo maka masadar kuma kai abin ga, saboda karamcin bincike yayi muna yawa, kuma son rigima yayi muna yawa. Mun ji wannan shubha an kare da ita kenan, insha Allahu rabbul alamin. To zalikal kitabu la raiba fi. Sai Izzuddin Abdussalam sultanul ulama ya ce alkitabu, menene alkitab? Yace yus ash-shay'u yusafu bima huwa mulabisun lahu. An gane ko? Ka qaulina zaidun qa'imun idza kana qa'iman halata ikhbarina bidhalik, wa bima yaqulu ilayhi, ka qawlihi alayhi salam: man qatala qatilan falahu salabuhu, ay man yaqulu ila alqatil. To wanga larabci na irin na malamai. Wai abin da yake son ya ce, cikin ilimin balaga abu ana iya sanya mishi suna Bima huwa mulabisun lahu, abin da yana tattare da shi, yana cuɗanya da shi, in malaman zauri suke cewa wa an yaqla anil ma'siya in kana mutalabbisan biha, cikin Lahallari. A Larabci anan sanya ma abu suna dibo a halin da yake ciki koko abin da zai kasance. Shi yasa ya ce wa bima ya'ulu ilaihi. Sai kawo hadisin kamar yanzu an ka ce Zaidun qa'imun, inda yana tsaye, kaga halin qiyam, mutalabbisun bi hadhihi al-hal. In kuma an ka ce bima sayaqulu ilaihi, kamar man qatala qatilan falahu salabuhu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya shajja'a masu yaki, sai ce duk wanda ya kashe kafiri to kayan da akwai na arziki a jikinsa ya ɗauka. Wannan tashji'i ne, yana daga cikin abin da mun karasa ƙasashen Afirka, yasa duk galibi mun kalalace. Wanda ya ƙoƙari ba a bashi lamba ta yabo, sai a bashi lamba ta kyama da hassada da bakin ciki da keta da kangewa. Wanda ya iya shedanci sai a bashi lamba ta yabo. Wallahi in haka za mu yi haƙƙiya ta tsayu, ba a samu canji cikin al'amuran. Kaga duk yaƙi an ka tahi, duk jihadi an ka tahi, amma saboda a saba mutane kwarjini sai a ce kaga wani in yayi gaba da gaba da wani kafiri, ya an ka buga, an ka buga ya kashe shi, kuma sai ya ɗibi wannan abin. Ba duniya ake so ba dama, kafirin ake so a ga an ƙari da shi. To amma mu yanzu Afirka matsalan mai ƙoƙarin ma a yi aiki a ci gaba shine abba a so. Mai baiwa shi ake ƙoƙarin a kashe ko a kore shi, a san yadda za a yi dai ya bar wuri don a zamna a tambadi. Afirka da ƙasashen Laraba haka su ko Turawa, wanda ya iya shi ake yi da shi ƙwararre. Akwai wani yaro a ƙasar Amerika, ɗan primaire ne, sai ya ƙera abin nan agogo, wani agogo na ya ƙera mai kyau, ɗan primaire. Shugaban ƙasar Amerika Obama lokacin shine shugaban ƙasa, sai da ya ɗibi tawaga ta musamman ya je ya kai mai ziyara. Ɗan primaire hawa. Muna ganewa? Su can ba baki suke kallo ko fari ba, ka iya ko baka iya ba. Obama da baƙaƙe za su zaɓe shi da ba zai taɓa zama shugaban ƙasar Amerika ba, don ba su da za su zaɓe shi. Amma da yake yana da kai wanda zai yi ma Amerika aiki, an zaɓe shi. Akwai wanda sun kai taran tsuwa cewa baki bai zama shugaban ƙasar Amerika. Ina kuke? Shi yasa da ya sauka sai rubuta wani littafi, ya ce abin da yasa Amerika take gaba, take cikin ƙasashen da ake bugawa da su a duniya, ya ce parce que on utilise le talent de tous. Muna amfani da baiwa duk mai baiwa. In kayi baki kamar bakin tukunya, babu matsala, akwai dai kwanya, no problem. In kayi hori kamar horin kuka, garin kuka banza, in baka da komi sai su watsar da kai. Shi su suke ci gaba. Ta yi ka gani baƙaƙenmu da a ƙasar Amerika, manya-manyan doktoci ƙwararru baƙaƙe na ƙasar Egypt ɗaya da ƙasashen abin nan da Senegal da Najeriya. 'Yan Najeriya waɗanda asalinsu 'yan Najeriya ne, waɗanda ƙwararrun doktoci ne yanzu a ƙasar Amerika, suna kwararren dokta ƙwararre 30,000. Saboda mi? Saboda can ana amfani ne da kwakwalwarsu. In kai yi sake kana da babban diplom ƙasashen Turawa ka taho na Afirka, har da kuɗin garin rogo sai sun yi mawaya in ga shirin kashe ka. Saboda ba a son mai baiwa, tambadewa ake son a yi. Muna ganewa wannan ɗabi'an mu ce, mai baiwa riƙe shi aka yi amfani dubbai sai a ƙara samun wasu. In ba haka ba wallahi kullum muna baya. To ka gani yanzu abin nan ƙungiya ta binciken sararin samaniya ta ƙasar Amerika, NASA, manya-manyan masu aiki cikinta, babban ko na cikin manyan akwai ɗan ƙasar Mali, sannan kuma akwai 'yan Nijar. Nijar kin kada kaka gani, 'yan Nijar suna can na za suna aiki, amma Amerika suka yi aiki ba Nijar ba. Saboda can kwakwalwarsu ake aiki, ba a kallon da Nijar suke. Kaji an ce dun Nijar ana yi mana sheri, ana can mu na ƙarshe, to bai hana ɗan Nijar aiki ana zaba. Da haka a ɓangaren addini, a ɓangaren tafiyar ƙasa, wannan yana daga cikin manya-manyan cututtukan da suke mai damu baya. In mutum ya iya, a bar shi ya koya ma masu yawa. Shi kwanaki kaɗan na ya bar duniya, kuma sai ku riƙe ku koya ma wasu. Amma da zarar wanda iya ya taho, kowa tsoron shi kai dai shi koya ma mutane, a ce shi na da girma. Kai girman mi? Al'umma ta ci gaba. Mun ji wannan da kyau. Wannan maudu'i ne wanda muna son mu sa shi cikin muhadarat da za a yi gidan wani TV ko gidan rediyo, asbabu takhalluf Asbabut takhalluf, dalilin rashin ci gaban ƙasashen Afirka da na ƙasashen Larabawa. Maudu'i ne wanda za a iya rarraba shi, zai kai kamar muhadara 150 zuwa 250 in Allah ya ba mu iko. Mun jiya da kyau a ƙwarai ma. To almuhimmu kenan, in abu an ka sanya mai suna da abin da yake a kan shi hakikatan kenan. In nace zaidun qa'imun, yanzu yana tsaye hakikatan, bi itibari ma ya'ulu ilaihi, abin da zai zama to zuwa gaba. Da ya ce man qatala qatilan, duk wanda ya kashe abin kashewa, kaga mutumin a yanzu ba a kashe shi ba, amma in an kashe shi ya san qatil, bi itibari ma sai yakunu a cikin ilimin balaga, ka karanta mujazul mursal. To nan misali in baka yadda ba, an gane ko? Sannan kuma Larabawa suna da haqiqatan wasani majazun bila khilaf wa bima kana alaihi. Kuma ana sanya ma abu suna bi itibari ma kana alaihi. Allah ce wa atul yatama, ku ba mi marayu dukiyarsu. Ana ba marayu dukiya? Ai sai in ya balaga. In ko ya balaga ya hita zama mi maraya kenan, bi itibari ma kanu alaihi. An gane ko? To a nan shi yasa malamai sai suka yi saɓani. Shin nan da an ka ce alkitab, dama masdar ne, kataba yaktubu kitaban, urida bihi ismul maf'ul al-maktub, abin rubutawa. To zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an rubuta alqur'ani, amma ba hada shi wuri guda ba. In aya ta sabka sai a kire kuttabul wahyi, ka karanta cikin ulumul qur'an, ka nemi misali al-itqan fi ulumul qur'an ko manahilul irfan, sai kaga wasu waye suke rubuta wahayi da sauran littattafai. To yanzu an ce zalikal kitabu, baka san abin da ya kawo nan ba, yanzu zaka gane shi. Wannan littafi, takarda da takarda ba a kiransu littafi. Shi littafi sai an haɗa takardu masu yawa kaf tun daga farko har ƙarshe sai a ce min littafi. To zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa su ba. To me yasa an ka kira shi kitab? Shine dalili abin faɗa. A waɗansu daga cikin malamai sun ka ce an kira shi zalikal kitab, littafi ne bi itibari ma kana, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Wasu ka ce a bi itibari ma huwa qa'im, saboda in aya ɗaya ta sabka biyu uku, manzo Allah sallallahu alaihi yana kira a rubuta, kinan na al-maktuba ake nufi, abin da an ka rubuta. Wasu malamai sun ka ce a'a, bi itibari ma sai ya kunu, saboda Qur'ani za a rubuta shi a hada shi ya zan littafi guda, ko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai hada shi a matsayin littafi guda ba, ya bar shi a rubuce, ai za a hada shi gaba ɗaya. Kenan waɗanda sun ka ce hada Qur'ani wuri ɗaya bid'a ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hada shi ba, sai mu ce a'a, Allah ya kira shi kitab, takarda da takarda da takarda ba kitabun ba ne, waraqat ne. Da ma yanzu da an ka hada shi, kuma waɗanda sun ka hada shi sahabbai ne. Haɗi na farko zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, ya ce ba zai yi ba, Sayyidina Umar ya ce mishi ayi alkhairi ne, ko ba kanan ba ne? Ƙarshe ya yadda an ka aikata. To hujja biyu kenan. Na farko, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, kuma sahabbai sun kai ittifaki akan haka aka yi. Na biyu, zalikal kitabu, Allah ya kire shi kitab, ko ba a hada shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu da an ka hada shi dama an hada shi, abin da Allah ya kira shi da shi kenan. Ka taba hankalta ma ga shubha? To sai ka karanta littafan da sun kai bayanin yadda an kai jam'ul qur'an cikin littafan ulumul qur'an zaka samu wannan. Ba littafi guda ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Sayyidina Uthman shi ya hada littafi na ƙarshe, haɗi na ƙarshe wanda ake kira Ar-Rasmul Uthmani. Muna ji ko? Sai haɗi na farko zamanin Sayyidina Abubakar. Ina fata an fahimce ni. To zalikal kitab, to kaji kitabu din dire littafi. Da an ka ce zalikal kitabu, wannan littafi, mun ka ce alqur'ani ko shine zance mafi ƙarfi. Sai an ka ce mi la raiba fi, babu kokonto in ji malaman zauri, babu shakka a cikin shi. Zalikal kitab Wannan littafi la raiba fihi, babu shakka a cikin shi. To in ka diba cikin littafin Daf'u Ihamil Idtirab ƙarƙashin wannan aya, in ka diba cikin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha na Muhammad bin Abi Bakar bin Abdul Qadir Ar-Razi, akwai wata shubha daidai wajen la raiba fihi. To wace magana ce? Ga ta nan, la raiba sunan wagga la annafiya lil jinsi. Lamun tana da ma'ana ɗai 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 har ma'ana 30 da wani abu. Kadiba cikin littafin Mafatihu Tafsir na Ustaz Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib. Sannan kuma kadiba cikin littafai da anka cikin huruful ma'ani, cikin lugha da usulul fiqh, malamai sun yi littafai kan huruful ma'ani, kowane harafi da ma'anar da yake ɗauka. Amma littafin da an kafi samu da gaugawa shine littafin Mughnil Labib an Kutubil A'arib libn Hisham al-Ansari. Muna ganewa? To lamun kala kala ce, tana ɗaukar ma'ana daban-daban, da ma'anonin da lamun take iya ɗauka suna kai muka ce 30 da wani abu. Amma a nan gan mu tahi wajen 30 da wani abu don su kaɗai aiki ne. Shin wagga lamun ɗin cikin 30 ɗin nan ko ma'anonin nan 30, wagga wace iri ce? To in ka diba cikin littafin As'ilatul Qur'an al-Majid, bari mu fara da shi, sai ya ce fa in qila, in mai cewa ya ce kaifa qala la raiba fihi, ya an kai Allah ya ce a cikin Alqur'ani babu shakka, ala sabili istighraq, akan uslubi na istighraq, gamewa. Asalin ghariqa ya nutse, ma'ana ya haɗe komai da komai, domin mutumin da ya nutse cikin abu ai gaba ɗaya na shigi. Yace wa kam dalun qad irtaba fihi, akwai batattu da yawa da yawa sun yi shakka game da Alqur'ani. Wa yu'ayyidu dhalika qawluhu ta'ala wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Nan sai ka riƙe waggala sunanta annafiya lil jinsi. Akwai la nafiya lil wahda, akwai la nafiya lil jinsi. Wacce ce la annafiya lil jins, wacce ce la nafiya lil wahda? Ya muke bambantawa tsakankanin su? Dibo, in ka ga la ta zo, suna na kira ya zo, in an yi dhammataini to sunanta la annafiya lil wahda. In ni ce la rajulun fiddari, la rajulun fiddari, mi na yi? Korewa. Amma mi na yi ma rajulun? Na kira. Kuma mi na yi mishi ƙarshe? Tanwin. To tanwinin nan yake nuna maka nafiyul wahda ake nufi. Kenan ina nufin babu namiji ɗaya, wahda, amma tana yiwa a samu biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko 100. Nafiyul wahda. In ni ce la rajula fiddari, mi na yi? Ban yi tanwini ba, fatha kawai na yi. To wagga ita la nafiya ce lil jinsi, Nana nufin babu jinsin namiji ko guda. Shi yasa in mutum ya ce la rajulun fiddari, in ka zo ka shiga cikin gidan ka ga mutum biyu, bai yi ƙarya ba, saboda guda yake nufin babu. Amma in ni ce la rajula fiddari, to yan ka zo an ka iske mutum guda kawai, na yi ƙarya. Muna ganewa? To inda ya ce la raibun fihi, babu kokonto ɗaya, to ana iya samun biyu ko uku ko huɗu ko biyar. Amma an ka ce la raiba fihi, ana nufin kokonto ko guda babu. Ka tai ka diba cikin ayoyin Alqur'ani, misali ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Akwai qira'a la bai'a fihi wala khullata wala shafa'a, dan ka gane bambancin. La bai'un nafiyul wahda ne, la bai'a nafiyul jinsi ne. Kaga a matsayinka na ɗalibin ilimi yau da wanga dai an ka zo an kai turka turka da kai, an ka ce maka shin nafiyul jinsi na ko nafiyul wahda, ko ka ba da amsa daidai to ci duhu na da kai. Sannan an ka ce maka to miye bambanci tsakanin nafiyul wahda da nafiyul jinsi, wallahi za a ɗauki an kallo.
Shi yasa ilimi, wallahi mu tashi mu nemi ilimi ingantacce, yan uwa. Kada mu tsaya muna ganin kamar mun dan san wasu abubuwa. A'a, ba ilimin ne ba ka da ba, kana buƙatar ƙari saboda ka san abin da ake tattaunawa akan shi. Amma wannan jiji da kai da muka yi ta aiki da shi, da an zo wajen tattaunawa cikin masu ilimi, wallahi kana bacewa. To ni dai na gaya maka. To yanzu da ya ce ala sabili listighraq, shine yake son ya nuna maka la nafiya ce lil jinsi. To Allah ce la raiba, tana nuhin mi? Babu kokonto ko guda. Haka ne ko ba haka ba? Ka ga nan lafiyul jinsi na Qur'ani ba a samun kokonto ko guda. To gashi nan kuma an yi nafiyul jinsi, bai ce la raibu ba, balle ka ce nafiyul wahida ne. La raiba fihi, kuma ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Gashi nan in kuna shakka kenan, kafirai ko sun yi shakka, kuma Allah ya ce babu shakka ko guda. Ina dan Qur'ani yuna, ya zaka ba mu amsa? Kai da ka san alqur'ani a alqur'anance, ba mu amsa. Shanqiti da ya zo cin Daf'u Ihamil Idtirab ya ce hadhihi nakiratun fi siyaqin nafi. Kaji malaman usul fiqh, nakiratun fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Dama an-nakira fi siyaqin nafi aw ash-sharti aw an-nahy tufidu al-umum, wan nakira fi siyaq al-ithbat tufidu al-itlaq. To kaka take, wan nakiratu fi siyaq al-amr, an nakiratu fi siyaq al-amr tufidu al-itlaq, wan nakiratu fi siyaq al-ithbat tufidu al-ibham. Waga ka'ida ta usulul fiqh ce, ka santa? In baka santa ba, to in an ka zo na kira fi siyaqi kaza, kai baka san ma abin da ake magana kan shi ba. Kaji da suke riƙe da kyau. An nakira fi siyaqi sharti aw fi siyaqi nafi aw fi siyaqi an-nahyi tufidu العموم، والنكرة في سياق الأمر تفيد الإطلاق، والنكرة في سياق الإثبات تفيد الإبهام. Wagga ƙa'ida ce usuliya, kuma haka take a larabci. In ustazun larabci kake, ya kamata ka san haka. In ustazun balaga kake, ya kamata ka san haka. In ustazun usulul fiqh kake, ya kamata ka san haka. In ustazun usulul tafsir kake, ya kamata ka san haka. Ma'ana dai suna na kira, ka san na kira wanda bai da alif wal lam, in nafiyu ya gabace shi ko sharadi ko nahyi, to ya zama to a. Amma suna na kira in ya zo cikin siyaqul amri, to yufidul itlaq, mutlaq ne. An gane ko? Yanzu ba misali, in nace misali, bari in ba da misali dai da misalai, saboda in ba misali an ka ba su ba karatu ma ba a gane shi. In nace la rajula fi dari, nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum. An gane ko? An-nakiratu fi siyaqi an-nahyi, la tukallim ahadan. Ahadan, an ahadan nakira ce fi siyaqi madha? Ha, an-nahyi. La tukallim, allamu lamun nahyi. Ahadan nakira fi siyaqi an-nahyi tufidu al-umum, wan nakiratu fi siyaqi ash-shart tufidu al-umum. Man jaa indana fa akrimhu, idza ja'aka ahadun fa akrimhu. Ahadun ɗin nakira fi siyaqi ash-shart tufidu al-umum. Kawai shi النكرة في سياق الأمر تفيد الإطلاق. إن أطعم مسكينا مطلق ne, duk miskinin da ka haɗu da shi. Sai in na ce at'im miskinan, misali tawilan, sai ka gane to yanzu kasir ya hita ciki. Sannan an-naqiratu fi siyaqil al-ithbat tufidu al-ibham, shine a kawo na kira fi siyaqil ithbat abin da yake musbat ghairu manfiyin. An gane ko? Shine Allah ce walaqad arsalna rusulan min qablika. To kaga rusulan kin nan na kira ce fi siyaqil ithbat, mubham ne, su waye su? Sai an kawo ayoyin da za su bayyana maka su. Inna auhayna ilayka kama auhayna Ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa awhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala al-alamin. To ka ji ga ka'ida, ka riƙe ta da kyau, billahi ladi. To shi yasa Shinqiti ya ce hadhihi nakiratun fi siyaqin nafi rukibat ma'ala fabuniyat, an gane ko, fabuniyat ala al-fath. Shi yasa an kace, ya ce to wan nakiratu idza kanat kadhalika fa hiya nassun fil umum kama taqarrara fi ilmi al-usul. To shine Allah ya ce dai la raiba fihi, babu shakka. To kuma ga shakkar ta zo, har Shanqiti ya ce wa qad ja'at, ya ce wa alaihi, na ƙetare wani larabcin, wa alaihi fal ayatu nassun fi nafi kulli fardin min afradir raibi an hadha alquran alazim, kowane irin nau'i na shakka. Yace wa qad jaa fi ayatin ukhar ma yadullu ala wujudi ar-raibi fihi li ba'd min an-nasi كالكفار الشاكين كقوله تعالى وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا، وكقوله وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون، وكقوله بل هم في شك يلعبون. Taw kuma ga shakkan na an yi cikin Qur'ani, kuma ya ce la raiba fihi. Kai dan Qur'ani yuna ka ba mu amsa. To shi yasa sai Shanqiti ya ce wa wajhul jam'i fi dhalik anna al-Qur'ana balighun min wuduhi al-adillati wa zuhuri al-mu'jizati ma yanfi tatarruqa ayyi raibin ilayhi. Shi al-Qur'ani ta fuskar bayyanar dalilansa da bayyanar mu'jizarsa a fili yake, babu wata shakka wadda za ta zo gare shi. Wa raibul kuffari fihi inna ma huwa lima'ana li'ama basairihim, saboda su ne suke da makamta, kama bayyana hu bi qawlihi afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, fasarraha bi anna man la ya'lamu annahu alhaq anna dhalika inma ja'ahu min qibali amahu. Domin in rana ta fito sai makaho ya ce duhuwa akwai, shin ranar ce bata hito ba koko dai shine da yake da matsala? To irin wannan ne. Wa ma'lumun anna adama ru'yatil a'mal ash-shamsi la yunafi kaunaha, ya ce la raiba fiha li zuhuriha. Har sha'ir ya ce idza lam yakul lil mar'i aynun sahihatun fala gharwa an yartaba was-subhu musfirun. In dai mutum bai da ido masu gani da kyau, sai rana ta hito ya ce ba rana bace, ko ce rana ba ta hito ba. To ranar ce ba ta hito ba koko shine bai gani. Da haka da Allah ce la raiba fihi, to Qur'ani babu shakka cikin shi. In kaga mutum yayi shakka to shine yayi shakkar, ma'ana shine bai da lafiya. Amma Qur'ani a zahiri yake, in kana da lafiya ka san babu shakka cikin Qur'ani. Sannan kuma ya ce wa ajaba ba'dul ulama, sashen malamai sun ce bi anna qawluhu la raiba fihi khabarun urida bihi al-insha. Wasu tafi cewa ma khabar ne, labari Allah yake basuwa, amma urida bihi al-insha, insha'i ake nufi. Shi al-khabar ma yahtamilu as-sidq wal kadhib, shi ko al-insha ba a cewa ƙarya ko gaskiya. Kenan ma'anar shi khabarun urida bihi al-insha. Al-insha kuma akwai abubuwa tsakankanin shi, akwai abubuwa kasan shi, akwai at-tamanni, akwai ar-raja, akwai kuma annahyu, akwai al'amur. Kenan ma'anar shi la tartabu fihi, kada ku yi shakka, wa alaihi fala ishkal. Kenan sai zaman tonan kamar hani ne Allah yayi da an ka ce la raiba fihi khabar ne, amma fi suratul insha, kamar yadda idda labari ake ba su amma umurni ne Allah yayi. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadhruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, ai khabar ne Allah yake ba su. Amma sai malamai suka ce a'a, yatarabbasna bi anfusihinna li yatarabbasna bi anfusihinna, umurni ne Allah ya ba su. Shin mun gane wannan ko ba mu gane ba? To wannan magana ta biyu ita ce ita ma mai As'ilatul Qur'anil Majid ya kawo na cewa khabarun urida bihi al-insha. Yace qulna al-muradu annahu laysa mahallan lirraibi, shi al-Qur'ani ba bagire ba ne, ba abu ne wanda akwai wurin shakka a cikin sa. Aw ma'anahu la raiba fihi inda Allah wa rasulihi wal mu'minina, ko abin da ake nuhi Allah baya shakka, alqur'ani daga wajen shi yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shakka, mu'mini ba su shakka, sai da manto amun ne urida bihi al-khusus. Aw huwa nafyun ma'anahu nahyu, ko nafyu korewa ne an kai amma ma'anar shi hani ne, ai la tartabu fihi annahu min indillahi ta'ala, wa nadhiruhu qawluhu ta'ala wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha.
Kaga sai Allah ce anna sa'ata qiyama atiyatun, tabbas za ta zo, sai ce la raiba fiha, nafiyul jinsi ne, babu shakka ko guda game da kiyama. Alhali ko ai mutane suna shakka akan kiyama. Wa idza qila inna wa'dallahi haqqun was sa'atu la raiba fiha qultum ma nadri mas sa'a in nadhunnu illa dhannan wa ma nahnu bimustayqinin. Kaga sun yi shakka, haka ne ba haka ba? To kaji wannan iskali, ko gobe an ka ce la raiba fihi sai ka san amsar da zaka bayar. Shi yasa waɗannan masu shubha irin su mu'tazila, khawarij, shi'a, za ku ga sun kware wajen sanin ka'idodin larabci. In ba ka san larabcin da kyau ba da usulul fiqh, sai ka rasa yadda za ka yi, domin kai kullun zahirin ɗaya kake kallo. Su ko dama sun iya kakale, sun iya nemo matsala duk inda take duniya. Kai ko ka san ka'idodin da za ka riƙewa. Muna ganewa? To ɗai kenan. Yanzu sai mu je abu na gaba. Zalikal kitabu la raiba fi. Wallahi bata ƙare ba, kuma lokaci ya fara tahiya, amma bari mu ƙara mu haɗi guda kawai. Dibo la raiba, in ka diba in akwai qur'ani na tare da kai, sai ka ga raiba ɗin nan wajen ba'un an yi wasu ɗigo uku, point uku, trois point. Fihi sai ka ga an yi trois point. To yanzu in wani almajirin ka zo ce akramakallah, wallahi na ga point uku saman ba'un, na ga point uku wajen saman ha'un, wai mi suke ruhi? Kaga akwai matsala. Ko dai kai mai tsawa kace kai, wallahi ba a yi maganin matsala ba. Kuka ce kai no, ka san zamanin sahabbai ai ba a rubuta ba, wasu bid'o'i ne da sun ka zo ita batun su kawai bid'a ne. Shi yasa wallahi wallahi ina ba da shawara ka tsaya ka tantance komi kafin kai bayani. Muna zamanin internet wanda ikhlasi yayi karamci, shi wani jiran ɗaya kai ka faɗi ya samu gatari ya huskarenka. Shin meye dalilin kawo su? Ga wani littafi bari in baka suna na yi alwaqf wal ibtida wa wasilatuhuma bil ma'na fil qur'an al karim na ustad Dr. Abdul Karim Ibrahim Awad Saleh. Shi majistar kin shi da yi kafin ma ya zama professor, sai da yayi rubuta masters kin shi akan ilimin al-waqf wal ibtida. Wannan alaka shi da ma'ana. Kaga littafi na ɗaya na ƙasar Misra ne. Shi kuma wannan diboshi gashi nan al-waqf wal ibtida wa atharuhu fi taqrir masail al-aqida, i'dad absar al-islam bin waqar al-islam. Wani ɗalibi ne shi kuma a jami'ar Madina ta manzo sallallahu alaihi wa sallam ya cire al-waqf wal ibtida da alaka shi da ilimin aqida. Waɗanga guda biyu in ka same su, na ma yi karatu kansu, mun yi sharha kansu cikin group, ana dora su, sai da ni karatu tun da bakar hannasi kan wannan ilimin. Amma yanzu ba wannan karatun za a magana ba tun da yanzu mun taho. Yanzu bari mu haɗi wannan can, sauran sai ka tarba cikin internet. Kullun cikin Qur'ani shi wanga kamar dirasa ce mustafida. In ya faɗi waqfu sai ya baka misallan shi cikin Alqur'ani, ya faɗa ma ma'anar shi, ya faɗa ma dalilin kawo shi. Shi yasa duk ya da waqfu cikin Alqur'ani, kaga yayi alwaqfu lazim da alwaqfu tam da alwaqfu kafi da alwaqfu hasan da alwaqfu jaiz da waqfu mu'anaqa da alwaqfu ala almustathna da alwaqfu ala ba'd alhuruf da atharu alwaqf fi ilmi alqira'at da alwaqfu ta'assufi. Cikin waɗanga in an ce su za ka bayani, kana iya bayani ga ya mini saboda Allah. To yanzu shi wanga wakafin cikin waɗanga da mun ka faɗi wai wane na jama'a? Ai ya kamata a san ko ne iri na ko ba ra'ayin mu za mu kawo ba, abin da malamai sun kaci. Dibo in ka ga wuri da ɗigo uku nan uku nan uku, dama ba a yin uku guda biyu akai, suna ne waqful mu'anaqa. Waqful mu'anaqa, kaji waqful mu'anaqa fa sun kace al mu'anaqa fil lugha cikin wannan littafi kadiba cikin al waqf wal ibtida wasilatuhu bil ma'na, safha ta 245, daga nan ya fara bayani kan shi. Yace al mu'anaqa fil lugha min anaqa wada'a kullum min ar-rajulaini dhiqnahu ala katfi al-akhar, shine kowane daga cikin mutane ya aza haɓa shi akan kafaɗar dan uwan shi in za a gaisa, shine kina mu'anaqa. An gane ko? In za a gaisawa.
Wa unuquhu ala unuqihi, ka aza wuyanka akan wuyan wancan, kaga ta'anaqa kenan. Wa dammahu ila nafsihi, kuma ka rungumi mutun. Yace wa ta'anaqa wa atanaqa fa huwa aniquhu. Kaji asalin waqful mu'anaqa. Asalin mu'anaqa larabci rungumar juna, wuya ya haɗe da kuma kafada. Wa qila al mu'anaqa, wasu sun kace abin da al mu'anaqa al mawadda, shine mi? Shine kaurar juna kenan. Nan mu'anaka ce ta alqulub. Wal i'tinaqu fil harbi, kuma akwai al i'tinaq fil harb, a rungumi juna cikin yaki. Wa qad yajuzu al i'tinaqu fil mawadda kat ta'anuq, a kabra kenan wajen yaki. To bari ka ji al mu'anaka nan lughatan ne, istilahan. Yace wa fil istilah kenan, fil istilah, an gane ko? Yace waqful mu'anaqa wa huwa an yajtami'a waqafani fi mahallin wahid. Ka riƙe da kyau, waƙafi biyu su haɗu a wuri ɗaya, ya sihul waqfu ala kulli wahidin minhuma, ya halatta a tsaya akan kowanne daga cikin su. Lakin sai dai idza wuqifa ala ahadihima, in an ka tsaya akan ɗaya, imtana al waqfu ala al akhar, ba a tsayawa akan ɗaya, li alla yahtalla al ma'na, dan kan ma'ana ta lalace, ta samu matsala, ta samu taskaro. Wa yusamma aidan bi waqfil muraqaba, wasu malamai suna kiran shi waqful muraqaba. To sai ya kawo misallan shi cikin Alqur'ani suna da yawa. Ya kawo shi almawadi'u allati yajuzu fiha waqful mu'anaqa, ya fara tun daga Bakara har ya kai na ƙarshe, an gane ko? Sannan kuma ya kawo inda malamai taba'at sun kai saɓani na mushaf kan wannan. To yanzu ba wannan muke ba, yanzu mu gane wanda aka waqful mu'anaqa, kuma mu gane meye dalilin yin shi. Shi waqful mu'anaqa an ce in an tsaya kan ɗai ba a tsayawa kan ɗai. Yanzu ba'un tana da mi kenan, in an tsaya akan wanga ba'un to ba a tsaya akan mi ha'un. In kuma an ka ƙetare ba'un kina ana iya tsaya mi. To shi an waqful mu'anaka, in an tsaya kan na farko to na biyu ƙetare shi za a yi, an tsaya kan na biyu sai a ƙetare na farko. Misali,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Kaga yanzu mun tsaya akan mi ha'un, mun ketar na farko. To na biyu,
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Amma ba a cewa
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ka ji bambancin. To menene dalilin da yasa an ka ce in an tsaya kan na ɗai ba a tsayawa kan na biyu, ko kuma yasa an ka ce dai kan ɗai ake tsayawa? Muna ganewa? To in ka diba cikin wannan littafi ya kawo misali da an ka ce zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. To kenan kalima ko ta raib ko ta fi ana iya tsayawa akan kowace daga cikin su, amma ba a tsaya akan ɗaya. Domin in ka ce la raiba, an gane ko? In ka ce zalikal kitabu la raiba, kenan ma'anar shi wannan littafi ne ba shakka. Domin wasu na ganin balik alkur'ani ba littafi ba ne, shi ne ma'anar shi. Muna ganewa? Domin kafirai suna nufin alkur'ani ba littafi ne, ba su yarda da shi ba. To zalikal kitab la raib, wannan littafi ne ba shakka a cikinsa. Wa la raib, ba shakka littafi ne. To kenan wannan yana tabbatar da alkur'ani littafi ne game da waɗanda suke cewa alkur'ani tatsuniyoyi ne, raddi ne gare su. Kenan yanan in ka diba ko wajen i'rabi akwai i'rabi mai yawa.
Tsakanin zalikal, daga alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, i'rabin da akwai in ka diba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al maknun, ka diba cikin tafsiri Ibn Jarir at-Tabari, daidai wannan wurin irin aujuhu din da ya kawo na i'rabi, na fata ana fahimta ta, ko professor na hauka ke sai kanka ya ciwo wallahi. To amma dai la zalikal kitabu, alkitabu yana idan tuwa mubtada, la raib jumla ce ta nafyu, ta kore, ta zamanto ita ce khabar nashi. Ban san ko mun fahimta ba. Wannan ɗaya ne daga cikin aujuhul i'rab, an gane ko? To la raib, sai kuma waɗansu sun ka ce a'a, zalikal kitabu la raiba fi, wannan alqur'ani babu shakka a cikin shi. To a nan yanzu kana da matsala guda biyu. La raiba fihi, babu shakka a cikin shi. In ka ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi babu shakka a cikin shi, kana nufin bi shi alqur'anin ne babu shakka a cikin shi. Hudan lil muttaqina sai zamanto an sabkar da alqur'ani ne don shari'a, ko hadin lil muttaqina kenan nan kai qat'u. Amma in ka ce zalikal kitabu la raib, wannan littafi ne ba shakka littafi ne, to fihi hudan lil muttaqina sai zamanto na shine mubtada wal khabar, kenan hudan lil muttaqina fihi ne. To kuma duk waɗannan babu matsala. La raiba fihi, babu shakka a cikin alqur'ani, dan alqur'ani gaskiya ne, mun yi bayanin wannan. La raiba fihi, babu shakka a cikin shi, babu shakka cewa alqur'ani daga wajen Allah yake, dan ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Sannan kuma zalikal kitabu la raib, wannan littafi ne ba shakka, ba tatsuniya bace kamar yadda kafirai suke cewa wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. To kaga abin da ya kawo na sabanin fassara saboda waqful mu'anaqa. Waɗannan digon nan guda uku kaji dalilin kawo su. Don haka don Allah mu tsaya mu fahimci mas'ala da kyau don mu yi bayani. In ka ga an tunkaro ka da abin da baka gane ma ba, gakkai tsawa, gakkai rigima, ce ayi mu bari mu bincike, sai ka zama lahiya. Dan wani duk abin da ya gani zuwa da shi zai yi gare ka, ya kuma sai ka ce bid'a ne ko baka abin nan kaza ne, shirme ne. Ba shirme ba ne, wani ilimi ne. Ka bincika cikin waɗanda sun ka san wani fanni wanda tana yiwa kai baka san shi ba, sai ku tattauna. Al-ilmu bil mudhakara wal munaqasha wat ta'allum wal bahth, me mushkila? To dole dai nan za mu ja burki saboda lokacin mu yayi, kuma akwai sauran bayanai wajen hudan lil muttaqin. Gobe idan Allah ya kaddara akwai rayuwa, za mu zo sai mu dora akan inda muka tsaya. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa